Shin ko kun san amfanin mu'amalar auratayya ko kuma jima'i ga lafiyar ɗan adam? Wani rubutu da kafar BBC Hausa ta ya zayyana wasu muhimman alfanu da Allah ya sanya a mu'amalar auratayya tsakanin mace da namiji. Ana bayyana sinadarin oxytocin da sinadarin jiki na ƙarin danƙon soyayya. Shine sinadarin jiki da muke fitarwa idan muna tare da mutane da muka aminta da su ko muke so. Yana ɗaya daga cikin amfanin da sinadarin jiki na hormones da ke samuwa a tsakanin iyali a lokacin jima'i. Akwai hujjoji da aka sanar kawo yanzu da ke nuni da amfani na zahiri da na tunani a lokacin jima'i. Kowane mutum na da irin nasa buƙata da tsarinsa. Za mu bayar da amfanin da ɗan adam zai iya samu lokacin jima'i idan ana yawan yi akai-akai. Magance matsalar rashin barci. A lokacin saduwa, ƙwaƙwalwa na samar da wani sinadari na endorphins, wato wani sinadari da ke samuwa a lokacin farin ciki ko jin daɗi ko biyan buƙata. Hakan dai na da alaƙa da shiɗewa da ake samu kafin ko bayan inzali da hutu da samun nutsuwa bayan inzali. Duk da cewar yana sa mu jin daɗi, ba za a iya cewar jima'i na zama maganin damuwa ba. E, zai iya samar da nishaɗi da ke ƙara jin daɗi a tsakaninmu, amma cutukan da suka shafi ƙwaƙwalwa na buƙatar zurfafawar binciken kulawar likitoci. Amma za mu iya cewa jima'i na sanya mutum bacci cikin sauƙi, sai dai hakan na da kyau ga waɗanda ke fama da lalurar rashin bacci da ake masa kallo da alamu na matsalar rashin lafiya da ta shafi ƙwaƙwalwa. Rage gajiya, gajiya wadda tsarinta ya bambanta daga wani zuwa wani, wadda tana iya ƙaruwa ko ta ragu, inda hakan ke da alaƙa da buƙata ko yayin ayyukan da mutum yake yi a rana. Hakan kuma na shafar sha'awar mu ta yin jima'i. Idan muka jima a cikin shauƙi, sha'awar mu na buƙatar yin jima'i na raguwa, wanda hakan na haifar da rashin gamsuwa. Yanayin barin sinadarin jiki na cortisol yana hawa na tsawon lokaci da ke da matuƙar muhimmanci gare mu, wanda zai haifar da koma baya wajen jure buƙatunmu na yau da kullum. A nan, hakan na nufin cewar duk da jima'i na rage damuwa, jima'i na taimaka mana rage gajiyar da hakan ya haifar. Wani abin sha'awa kan wannan batu shine ma'aurata na jin daɗin saduwa da juna idan suka gaji tiƙis. Su ne kuma suka fi kowa amfana da tasirin jima'in. Inganta garkuwar jiki. Yin jima'i akai-akai na ƙarfafa halittun da ke ba mu kariya a jikinmu daga cutuka. Akwai bincike masu yawa da suke muhawarar cewar saduwa sau 3 a wata na taimakawa wajen kariya daga kamuwa da cutar corona. Wannan bincike shi ma na taimakawa wajen magance cutukan da ake samu a lokacin jima'i. Alfanun hakan ga sinadaran da ke yi wa jiki garkuwa bai taƙaita ga shekaru ko a lokacin saduwa ba. Kenan hakan na nufin kowa zai iya samun biyan buƙata a lokaci daban-daban na rayuwarsa. A taƙaice, hujjoji sun nuna cewar a lokacin da saduwa ke ƙaruwa, garkuwar jikinmu na ƙara yaƙar dukkan wata barazanar rashin lafiya, rage hawan jini da ciwo. Yin jima'i akai-akai na taimakawa wajen daidaita bugun zuciya da lafiyar zuciyar. Bincike ya nuna yawan jima'i akai-akai tsakanin ma'aurata na rage haɗarin kamuwa da hawan jini, musamman a daidai lokacin da ma'auratan ke matakin gamsuwa da kuma bayan hakan. Idan matasa ko waɗanda ke kan ganiyar ƙuruciya suna yin jima'i a kan kari, misali kamar sau 6 lokaci zuwa lokaci, hakan na ƙara musu kuzari. Wani bincike na baya-bayan nan ya nuna cewar saduwa tsakanin masu shekaru na rage musu matsalar bugun zuciya, amma sai dai yana da tasiri mai kyau wajen rage wasu haɗura da hakan ke tafa da shi, yana kuma warkar da zafin bugun zuciya. Ƙarfin dangantaka da shaƙuwa. Jima'i na da matuƙar muhimmanci wajen ƙarfafa danƙon soyayya tsakanin ma'aurata. A lokacin saduwa, sinadarin oxytocin da ke taka rawa wajen ƙarfafa danƙon alaƙa, shi dai wannan sinadarin na samuwa a lokacin da uwa ke shayar da jaririnta. Sinadarin oxytocin na taimakawa wajen daidaita shaƙuwa kuma ɗaya ne daga cikin abin da ke ƙarfafa zamantakewa. Haka kuma yana taimakawa wajen saurin rage tsoro, damuwa da yanayin gajiya. Sannan yana samuwa ne a lokacin da aka kusanci juna, a lokacin rungumar juna ko wasa ko sumbata.
Hakan na nuni da cewar jima'i bai tsaya da ɓangaren al'aura kaɗai ba, sai dai hanya ce ta samar da daidaito da ke haifar da shaƙuwa. Duk da cewar inzali shine ginshiƙin saduwa ko jima'i, bai kamata alaƙar jima'i ta zama dogaro da wannan sakamakon ba ko ta gaza cika ba idan har ba a yi nasarar inzali ba. A taƙaice, jima'i na da alfanu mai yawa. Domin a samu jin daɗi da annushuwa, akwai buƙatar a bayar da fifiko wajen abin da mutanen da ake jima'in da su suke buƙata. Matsa lamba ko yawaita yinsa na haifar da gundura. Sirrin shine a gano abin da ɗaya ɓangaren yake so da zai haifar da shaƙuwa da ƙarfafa alaƙa.